23 ɗin da watan 8 shekara ta 2000 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Yau za mu tashi babu isratin nisa'i. Wannan kuma shi ne darasi na 86. Babu isratin nisa'i, wato babu da yake magana dangane da mu'amala da mata ko yanayin zama da mata. Lafazin al'isra a larabci ana nufin al-musahaba wal murafaqa, wato zaman tare ko hulɗar tare tsakanin mutum da iyalinsa. Amma a shari'ance ma yakunu bayna az-zawjayn min al-ulfati wal rahmati wal mahabbati wal wi'am. Irin abin da ake so ya wakana tsakanin ma'aurata guda biyu na sabo da juna, da zaman haƙuri da juna, da soyayya, da jin kai da rahama. Wannan shi ne abin da Isra take nufi a cikin harkar a cikin harkar shari'a. Ubangiji ta'ala ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, lalle ku yi mu'amalan zaman tare da su tare da kyautatawa. Ba sai dai mukaddima kaɗan da littafin Tawdihul Ahkam ya kawo kafin su ga wannan babu yadda na zo in karanta mana da don ta zama mana mabuɗi, sai ya kasance mun ɗaura hadisan a kan abin da ya zama mabuɗi. Malai ce Ubangiji ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma Ubangiji ya ce wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja. Sannan manzon sallallahu alaihi wa sallam ya ce khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Ayar farko wa ashiruhunna bil ma'ruf tana nufin ku zauna tare da su tare da kyautatawa, tare da jin kai, tare da tausayi juna tsakanin su. Aya ta biyu da yake ce wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, su mata suna da kwatankacin haƙƙi da kuke da shi a kansu, su ma suna da shi a kansu. Ma'ana irin yadda kuke da waɗansu haƙƙoƙi da mata dole ne su muku, haka su ma suna da waɗansu haƙƙoƙi gare ku dole ne ku ba su a shari'ance. Wani rijal alaihim da daraja. To dai haka dai suna da girman daraja idan an kwatanta su da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Yace mafi cikin cikin ku shi ne wanda yake kowa ke ta wa iyalinsa. Yace ni ko na fi ki kyautata mai iyalina. Idan da Allah sallallahu alaihi wasallam. قال الشيخ تقي الدين ابن تيمية الكريمي حقوق الزوج على زوجته، إلى الحق بنمج في كان ما تسع أن تجله فرقه تلك جرم ماشي، وأن تعاشره بالحسنى، فإن عامل به تارب كيف وأن تطيعه في غير معصية الله، ثم لولا نفقا أتكن بأبن لباساتا وألا بني، وأن تجيب مطالبه العادلة، كما أنت دكا بكاتنسا وأن بسكة في عادلة ولا بقى ذلك ciki، ورغباته الممكنة، دكا أبن da ya ɗauka game da ita lalle ne ta amsa gargadan abin da za ta iya yi، wa an tusharikahu fi afrahihi wa asrahihi, kuma lalle ta yi tarayya da shi ta taya shi cikin abin da ya shafe shi na farin ciki da walwala، wa an tahfazahu fi nafsiha wa malihi, ta tsare masa kansa kuma ta tsare masa dukiyarsa, kar ta ha'inci dukiyarsa kuma kar ta bayar da kanta ga wani ba shi ba. Wa an takuna baitahu, kuma ta tsare masa gidansa, fala tudkhilhu ajnabiyyan, kada ta shigar da wani bako bare ba tare da izinin mijin ba, wala takhruju minhu illa bi idnihi, haka ita ma kada ta fita daga gidan sai da yadda sai da izinin sa. Wa alla tatazayyana li siwahu, kada ta yadda ta ado dan wani ba shi ba, ado don zuwa gidan biki, ado don zuwa asibiti, ado don zuwa unguwa, duk da halatta ba a ce ta yi ado don wani mutum daban ba mijinta ba. Wata tajannaba ma yubghiduhu, kuma tilas ne ta nisanci duk abin da ta zai kusa shi. Wa Allah tuliha alaihi fi qalbi al kada ta matsanta maka ka naci wajen ambatan bukatunka, ina son kaza, a kawo kaza, kaza ya kare, kada ta matsa maka. Wa an tuhafiza ala karamati ahli, sai kiyaye mutuncin ahalinsa kamar iyayensa kenan, idan yana tare da iyayensa a gida ɗaya, ɗan uwansa. Tuhafiza ala karamati ahli, lalle ne ku kiyaye mutuncin mutum gidansa kamar iyayensa da ƴan uwansa. Wa an taquma bi khidmati awladihima, kuma ka tsaya tsaye tsaye daka wajen hidimar ƴaƴansu da Allah ya ba su. Duk wannan haƙƙi ne da miji ke da shi wurin matarsa. Wa Ta lokacin da yake fama da rashin lafiya ko lokacin da ya gajiya saboda ya tsufa. Wa Allah tunkira khairahu wa birrahu, kuma lallai kar ta yi inkarin alkhairinka, kar ta yi inkarin ababen da ya maka mutunta ba. Ina ba ta guna fahimta, wato kun ga gurin duk malam ya ba mu su ne a jumlace. Wa amma hukumar zawji ala zawj, amma haƙƙi da mata take da shi wurin miji, yanzu kai ka ji wanda kake da shi wurin ka, to yanzu sai wanda kake da shi kai a wurin ka. Fa an yu'ashiraha bil ma'ruf, lalle ne mu'amalance da tare da kyautatawa. Wa yu'amilaha bil ihsan, ya mata mu'amala tare da ihsani, ihsani yi mata sauran ababen da ba wajibi ba ne ba a kanka dukkan kai. Wa yahfazu hurmataha, ya kiyaye alfarmarta da mutuncinta. Wa yura'i rahataha, kuma ya kiyaye hutunta idan tana cikin wato ainihin matsala. Wa fitrataha, kuma ya da fitrarta da Allah ya halitta ta kai, cewa ita mai rauni ce, cewa ita da gariya ce, duk miji ya kula da wannan. Wa yu'inaha fi khidmati baytiha, ya taimake ta wajen hidimar gida lokacin da yake cikin lissafi. Kama ne in kama nan da taro tare da ita ne in taro da misali gida. Taro ya ne mu yaro ya ne gudu ne ne yau duk ɗakin nan ya fara da ɗaki na mu dai ɗakin ku dai ɗakin yara duk mu ɗauki su gidan nan da yau. Gaba ɗaya yau da kayan ɗauki mu da ke. Mu taimake ku duka da haka irin yadda manzon Allah ke so ma san fara taron gida. Wa yusharikaha fi sururiha wa huzuniha, yayi tarayya da ita cikin farin cikin ta wani abin alfahari farin ciki ya same ta, ta ji kuma yana cikin farin ciki. In ya damuwa da bakin ciki ya dame ta, ta ji kuma yana cikin haka. Wa yuqabiluha bi talaqatin wa zakata, kullum ya game da ita, ya game da ita da sakakkiyar fuska cike da murmushi. Wa yuqatiluha bi rifqin wa lin, in zai mata magana ya mata magana da tausasawa. Wa yuwaffiru fil infaqi alaiha, ya zake wajen kawo cefanen gida. Ya kawowa a kai a kai. Wa yakunu shughulaha, ya kiyaye dukkan damu da wurin san abincin kayan zai damu, matuƙar ba wani aiki ne da'a ba, in yi za ta damu. Wa yar'a ahlaha, kuma tsare mutuncin yan uwanta da kansa kenan. Wa yanfaza karamataha, ya kiyaye mutuncinta. Wa la yamna'uha anhum, kada ya raba ta da dangin da cewa dukkan su ganin gida, lalle ya riƙa kai ta ganin gida daga lokaci zuwa lokaci. Wala yukallifuha min al-umuri ma la tutiqu, kada ya tsora mata irin abin da ba za ta iya yi na ayyuka. Wala yuharrimuha ma tukrahu min al-mumkinat al-mubaha, abin da duk sani ba na abin da yake halal ne kuma zai iya yi to lalle ne. Wa yusrifuha fil masalih al-mushtarika, cikin ababen da shi da ita suka shafa ya rinka shigo da cikin abin, kai ya rinka yi kaɗai ya zama to da sai kai ya kawo mustafi wanda sai da ra'ayinsa kai ya ɗan da ya ce dole sai da tattaunawa. Ya yaron nan ko ya kamata ya hukunta ne, ya kamata a yayi ki ce wata kaza, ce a ina ganin dai wata kaza, ke dai ina ganin lokaci kaza, suna tattauna haka yana taya ta da ra'ayi sai ya koya mata wayo na duniya ma da mu'amala. A yarinyar nan suna ganin wani lokaci ya kamata a yi mata aure, ni da ra'ayi na in lokaci ta kai shekara kaza ko ta yi kaza ko ta yi kaza. Yana shigo da cikin matsalolin kar ka zo ana neman sharka za a yi aure, wa za ka ba kwanci ne mai yanki ba ni da wanda mun aure da ita. Allah ba da haƙuri da gida. Bayan kwana biyu wani gida wa da ne gidan nan ne sosai kuma ruwan da wani kuɗi to irin su kuma ita ne ba wata hakika. Sai ka nuna ku gode da cikin matsaloli gwargwadon abin da ba abin nan ba. Wa yu'allimuha in jahila ta'at Allah, in ta jahilci abin da ke da'a ne da Allah ya sanar ta, aw ahmalat ko tana sakaci ya wa'azance ta. Wa yahlimu in ghadibat, kuma ya juriya idan ta yi fushi. Wala yahdimuha haqqan mashru' Allah, kada damuwarsa ya sa ya hana ta wani haƙƙi da Allah ya san Allah wata shi kai ya yi fushi da ita. Wa yar'a hurriyataha, ya tsare mata tsancin da take da shi a matsayin ta na musulma mu'mina, a gudu littafin shar'i wa din, gwargwadon yadda shari'a ta nuna, gwargwadon yadda addini na musulunci nuna. Wa yatahammal al'adha anha, abin da duk zai cuce ta ne ƙoƙarin guje mata shi. Wa yu'na bi madawatiha in maridat, ya kula da kiwon lafiyar ta in ta samu rashin lafiya. Wannan shine abin da malamin ya faɗa. Kun ga dole babu kenan. Yanzu sai mu shiga cikin hadisan kai tsaye. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: ملعون من أتى امرأة في دبرها. رواه أبو داود والنسائي واللفظ له ورجاله ثقات لكن أعل بالإرسال. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mal'unun man ata imra'atan fi duburiha, ya ce la'ananne ne wanda duk ya je wa mace ta duburarta, ma'ana wanda ya tashi saduwa da iyalinsa sai ya sadu da ita ta duburarta. Manzo Allah ya ce wannan mutum la'ananne ne. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Nasa'i, kuma lafazin na Imam Nasa'i ne wa rijaluhu thiqat. Mai san hadisin gaba ɗaya mutattu ne, sai dai Ibn Hajar ce lakin wa inna bil irsali. Sai dai waɗansu malaman sun ce hadisi ne mursal, ka'ida ta hadisi mursal da isi. To amma wannan da'awa da waɗansu malamai suka ce hadisi ne mursal ta wani ɓangare na sana da yake kenan, amma a waɗansu riwaya daban-daban da hanyoyi daban-daban hadisi ne mai tabbata. Da haka hadisi ne sahihi duk zance mafi inganci. An gane ko? Sheikh Nasir bin Albani ya yi da cikin sahihul Jami' al-Kabir ƙarƙashin hadisi na 5889. A wata riwaya ma ta mal'unun man ya'ti nisaa fi mahashihinna, la'ananne ne dukkan mutumin da yake zai ce wa mace ta dubarka. Ina fata an fahimta. Malai ya sa lamba da kasa yake kana Shaykhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah fil Fatawa. Shaykhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa ya ce muwatta'ul mar'ati fi duburiha haramun fil kitab was sunnah. Saduwa da mace ta hanyar dubura haramun ne a qur'anance, a hadisance, wa qawli jamaahir salaf wal khalaf. Ha kuma hakan haramun ne a bisa ga fatawar mafiya rinjayen malamai magabata da kuma waɗanda suka wani ƙarshe. Bal huwa al-wudu fi kubra, a ana ƙirga wannan a cikin luwati. Sun masaka al-adilla ala zalik, bayan ibn Taymiyyah ya kawo wannan sai ya koro hadisi da dalilai na shari'a wanda ya dogara da su wajen haramcin haka. Wato kuma abin da wannan hadisi ke nuna wa baya cikin mu'amala da ya halatta ta gudana tsakanin miji da mata mutum ya ce zai dace mata ta dubura, kuma idan miji ya nemi haka baya halatta mace ta ansa masa, tunda hakan saba wa Allah ne. Da'ar miji ko ana yi ne idan ba saba wa Allah ba, na fa aka li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Ina ba ta fahimta, ko da miji ya nemi haka mace za ta ce kam bai halatta ba, saboda haramun ne a nasin Qur'ani da nasin hadisi ga shi manzo Allah ya la'anta wani idan ya taimaka maka ne kila ita da cikin la'anta. Kun fahimta wannan da kyau? وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا ينظر الله إلى رجل أتى رجلا أو امرأة في دبرها. وانا حديث عبد الله بن عباس يقول من الله صلى الله عليه وآله وسلم يأتي لا ينظر الله إلى رجل أتى رجلا. Ubangiji ta'ala baya duban rahama zuwa ga dukkan mutumin da ya zo cewa namiji dan uwansa, mutum mai neman maza Allah baya masa duban rahama. Aw imra'atan fi duburiha, ko mutum da zai ce mace ta duburarsa, Ubangiji ba zai kalle shi da kallon rahama. Allah ya tsare. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Hibban wa uhilla bil waqti. Wa in kuntu hadisi ne mawqufi, wa wannan shine illarsa. Ai kasance wata mawqufi cikin abin da yake ya baya shiga fa huwa fi rukun mawquf, za a ƙirga shi a matsayin mawquf. Hadisi mawqufi shi ne wanda aka dakatar da shi kan sahabi, sahabi ne ya faɗa annabi bai ce ba, amma ga ka'ida idan sahabi ya faɗa abin da ra'ayi baya shiga ciki, ijtihadi baya shiga ciki, ana ƙirga wannan abin daidai da hadisi mawqufi. Allah ne ko? To magana wannan gaskiya Allah baya duba wanda ya aikata kaza, ai da ijtihadi mutum bai faɗa haka ba, dole sai in yana da sanadi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka da wannan hadisi kuma hadisi ne sahihi. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فلا يؤذي جاره، واستوصوا بالنساء خيرا فانهن خلقن من ضلع، وان اعوج شيء في الضلع اعلاه، فان ذهبت تقيمه فتركته، وان تركته لم يزل اعوج، فاستوصوا بالنساء خيرا. متفق عليه واللفظ للبخاري. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da abin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, dukkan wanda ya kasance ya yi iman da Allah ya yi iman da ranar ƙarshe, fala yu'zi jara, Kada ya cutar da makwabcinsa kowane irin nau'i na cutarwa, kada ya haɗince shi, kada ya cutar sa, kada ya zage shi, kada ya masa dukkan wani abin da zai ji ba daɗi. Wa tausu bin nisa'i khaira. Manzo Allah kuma ya ce ku yi wa junan ku nasihar yi wa mata alkhairi. Yastausu bi ma'ana biyutu ba'dukum ba'da. Sashin ko ya sashi wasiya dangane da kyautatawa mata da aiwatar da alkhairi da su mata. Fa innahunna khuliqna min dhila. Manzo Allah ya domin su mata an halitte su ne daga kashi na hakarkari. Shi ne wajena ba ka mata kasra la ka mata fataha bila. A wata lugar abdullah wato lamun ɗin sai mata sukuni kenan. Manzo Allah ce an halitte su daga kashi na hakarkari. Abin nufi matar farko ita ce Hawwa, an halitte ta ne daga haƙarƙari na namijin farko shi ne Annabi Adam alaihi salam. Da haka Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Ma'ana Ubangiji ya halicci ita ummina Hawwa daga wani ɓangare na jikin Annabi Adam alaihi salam, shi ne kashin haƙarƙari, shi ne ya fa inna hunna khuliqna min dhila. Su mata an halicce su daga kashi na haƙarƙari. Wa inna a'wadu shay'in fi dhila a'lahu, inda kuma yafi ko ina karkata a jikin kashin haƙarƙari shi ne a'lahu saman sa, domin a samu kashin shi haka, wato ainihin kamar wata ko na makamancin haka. Wasauta fa in zahabtu tuqimuhu, idan kai ku cewa sai ka daidaita shi ya miƙe tsaye ka farka shi, to za ka kare shi. Wa in taraktahu, in ka ƙyale shi, lam yazal a'waj, ba zai gushe gona nan zai a karkace a kan kare. Fa sai ku bin muta da kaina. Da haka ku rinka yi junan ku nasiha dangane da mu'amalantar mata da alkhairi. Wato wannan hadisi yana nuna mana haƙƙi guda biyu. Haƙƙi na farko haƙƙin maƙwabci, wannan da girma ƙwarai da gaske. Har a cikin wani hadisi mai dan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ma zala Jibril yusiru bil jari hatta wa lam annahu sayyidu. Malaika Jibril da ya gufe fa yana yin wasiki da kyautata wa makwabci har sai da mai tsammanin cewa ma za a saukar da aya a ce makwabci na iya cin gadon makwabcinsa. Da haka wannan yana da girma ƙwarai da gaske. Haƙƙi na biyu shine haƙƙin mata, kyautata musu tare da alkhairi. Ko manzon Allah sun yi faɗa abin da idan ka tuna shi ko da matar ka ta rukanta maka rai za ta mata afuwa, za ta yafi, za ta ɗan yi haƙuri ka lallashi kanka. Ita ba ta tafi da ko yaushe babu yadda za ta yi maka. Duk karatunta, duk shekarunta, kamar da wani malami ke cewa ko lauhin da haƙuri ta je ta yi karatu ta dawo, in dai za ta farko ta ce ta faɗa maka. Ba duk shi ne ƙarshen karatu ba. Babu yadda ta iya. In dole kuke ce ta saba maka ba a ce ta ciki ba a miƙe kuka ba. Saboda ɗabi'ar ka ɗabi'ar abin da aka halitta ta da nan shi ne a tafi da wani wanda yake a lankwashe. Manzo Allah ce idan ka tafi kace sai ka miƙa da shi kai wajibi. To idan kace dole sai matar ka ta bi ka ta biyu ka yi, to da za ta gudu ne. In dai sai ka yi za a zauna, to ba za a zauna tun da kenan. Sai kuka samu wani ɓangaren ta da wani ɓangaren babu yadda ku iya. Wa in taraktahu, in kana ka sai kuma yana nan lam yuzal aya da haka dai ka kauce zan da ka da ya tabbata alaihi wa lam Bukhari. An gane ko? Wa li muslimin, a cikin riwayar Muslim, fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwaj. In dai za ka more ta, to ka more ta tare da wannan karkata tare da ita, ba yadda za ka yi. Wa in zahabta tuqimuha kasartaha. In ka ce ko ka miƙar da ita, to za ka karya ta. Wa kasruha talaquha, karya ta tafi ne rashin ta. In ka wannan kashin dole sai ya miƙe, to ba zai mutu sai dai ka karya. To haka idan kuka dole ita mace sai ta miƙar da ita 100 bisa 100, inda haka ba za ta zauna ba, to ko sai dai kar ta zauna din, amma ba za ta miƙe maka 100 bisa 100 ba. Ko maka ɗaya gobe kuma ta dubu da wadan samu yau ba dai ta kai sai dai ta tafi haka. وعن جابر قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة، فلما قدمنا المدينة ذهبنا لندخل، فقال أمهلوا حتى تدخلوا ليلا، يعني عشاء، لكي تنكف الشعثة وتستشد المغيبة. متفق عليه. وفي رواية البخاري إذا أطال أحدكم الغيبة فلا يترك أهله ليلا.
Wannan hadisi an karbo daga Jabir dan Abdullah. Jabir yake kunna ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun kasance tare da annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fi ghazwatin, a wani yaki cikin yaƙoƙi da muka tafi da shi. Falamma qadimna al-madina, yayin da muka dawo muka gabato garin Madina, zahabna li nadkhul, sai muka zo za mu shiga cikin garin Madina kai tsaye. Fa qala, sai manzo Allah ce anzilu, ko dan jira, shine anzilu, ko dan jira mana, ko dan yi jinkiri mana, hatta ta da kullu laila, har ku shiga garin da daddare, a madadin yanzu ku shiga da rana, ya'ni isha'a, yana nufin har ku shiga lokacin isha'i, ko dan jira zuwa ƙarfe 8 mana ko 8:30 kafin ku shiga. Likai tantashi sha'ifa, domin wanda ta bar gashin ta ba kitso ta gyara kanta, wa tasta'idda al-mughiba, wadda mijin ta kwana biyu baya nan ta samu damar yin aski. Kun ji hikimar cewa a zauna din a waje. Manzo Allah ya kurku shiga da ni a bayan gari. Mun duka a bayan gari labari ne ko cikin gari cewa mai gida na zuwa. To duk matar arziki ko san mai gidan ta zuwa, ai za ta siya, ai za ta tusa duk abin da baya so idan ya zo zai gani, za ta kawar da wannan abu. In da gashin kanta a rubutu, ta gyara gashin kanta, ta wanke, ta samu, ta yi komai. In da ba ta yi ɗinki ba, in ta samu awa 2 ko 3 ba za ta yi lalle ba, za ta yi lalle. In kuma da wato gashi ya farko da inda bai dace ya fito ba, amma ta da sauran wuraren da bai dace ba, duk ta yi amfani da abin da za ta gusar da shi, ta gusar da shi. Shi ne hatta tamtasuka sha'ifa, ash-sha'ifa wadda ta bar kanta a hargitsi ba tsari. Tamtashi ta samu damar taje kanta kenan. Shi ne tamtashi ta duba aini mai shi ne wato mafarki ko matsayin ko. Tamtashi ta sha'ifa wadda ta bar kanta a rubutu ta samu damar taje shi, ta miƙar da gashin kanta, ta gyara shi ya kyau yi kalli. Wa tasta'id al-mujiba, wadda mijinta baya ne, tasta'id ta samu damar yin aski ko kawar da dukkan wani rana gashi da za a buƙata a inda bai dace a gaishe ba. Ina ba ta fahimta. To wannan shi ne cewa manzo Allah. Wannan hadisi bai na da tsawo. Abin da faru idan wani ya take shi abin yadda yake. Jabir bin Abdullah yake ya abin yake idan ka ga kuma hadisin za ka yi abin nan. Wato an dawo daga tafiya, Jabir yake na ka buɗin tafi a iso gari lafiya. Da aka kusa zuwa Madina sai na ɗan zaɓi da doki na masu shi a guje. Can sai na zo da raƙumi kuma yana bi. Sai na yawan kuma ga Allah ke ko kuma ka fara. Kuka ne ga rijalu da na zuwa yake manzo Allah ka sai ina cikin angonci. Ka san da mutum bai aure ne Allah Allah ya aure ma ko garin ne ai ka san da aure ne Allah. Me ka ara da dai ko da yake a da zaura yake ina ma da ya ce ko ta da ita ko ta da ke yi mata dariya ko mata dariya. Haka da zuwa ƙarshe manzo Allah sai ya kuma ko su kaga ba a haka ba a shiga da yadda ba. Idan an je da duk ku tsaya kar wani shiga gida ko kuma ku kira ba kan ku ko kuna zuwa. To wannan hukunci ya tsaya ne a lokacin manzo Allah kada ko har yau. Har yau. Shi yasa ne da cikin hikimar manzo Allah da ya dawo daga tafiya sai ya fara tsayawa a masallaci. Ya sallan ba da raka'a biyu. Bayan ya gama sai an wani duk jama'a su sa ta rubuta niyya ai kafin da za a ji bibi cewa lallai manzo Allah ya dawo. Duk da ma ga gida ga gidajen matan daga masallaci. Duk wanda mutum ya iya mata salawar lokaci na cikin ta duk abin da bai dace ba a gani a kawar da shi. A gyara, a yi ado, a yi menene, a yi menene, haka ya kamata a yi. To ka ga matan mutum da su to ni da idan ka zo ga da yanda abin nan ko ka aika to nan ga su. Wallahi kaɗan ne za su kinki yayin da zai dawo daga tafiya. Ai kaɗan ne za su yi wani shiri su yi kinki a daina komai. Tunani ake me zai zo ya gani, me zai zo ya ji, me zai zo ya ji kai ko a cikin gidan ko a ɗaki ko a cikin sa. Kaɗan ne kasuwa mai tunanin da cikin mata kun ma san da ga bayan da suke yi. Har manzon Allah ya hana alje musu kada hamdan kar a ga wannan saboda su ba sa yin abin da su da mulkin da ya za a wa ne amma in dai yana nan to ana cikin ado ke. In ga an zauna ba a yi wanka ba har rana ta har azhar har na ƙasar ba a yi wanka ba to miji baya gani kenan. To a yau ko bil aksi kana nan da ba za a yi wankan ba sai in baka nan za a fito za a yi wanka. Ko za a je gidan yini tun da safe ka fara goge kanki don kawai za ka je gidan yini za ka je gidan yini. A tambar da kasa ya mai tsada da kake so a sa maka bala ta sa maka sai za a je gidan biki a je a gina wa makaɗi. Da ya kamata ba ta su zo dan Allah. وفي رواية البخاري إذا أطال أحدكم الغيبة فلا يترك أهله ليلا. وفي رواية البخاري من الله صلى الله عليه وسلم إذا أطال أحدكم الغيبة Idan ɗayan ku ya tsawaita, wato ba ya tsawaita tafiya baya nan, fala yatruk ahlahu layla, kai shigo wa iyalinsa cikin dare. Bai dace zai zo shigo musu cikin dare. In dai kai tafiya baka nan sati biyu, sati uku, to sai ka shigo gari da daddare, to ka je ka kwana masallaci. In kana da kuɗi da za ka je ka kama ɗaki a gidan baki, da zai ka kama ɗaki a gidan baki wurin masaukin baki ka kwana, amma kai ka je iyalin ka da daddare kana dukan ƙofa, in ka saka su mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta fahimta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kan wata ni wato tambaya ta akan hadisin baya ɗin nan. Kamar cewa in aka ce dan mutum ya miƙa da mata ɗaya, zai zama to ƙarshen miƙar wanda sai zama shi ne. To idan mutum ya zama to akan abokinsa wanda ya zama to kamar ta kila ya fita da kan kana. Wanda ka san ko da ba ta samu shi ba za ta iya yafewa saboda wajen matsanta masa sai ta biya masa idan wala Allah za ta saka. To za ta yi haƙuri ta wajen kashe masa. To amma kuma akwai irin wasu ɗabi'u da suke fitowa da shi. Kamar misali a ce yawan tafiya unguwa ko kuma wasu abubuwa ne da za su zo da shi na duk wanda yake musamman irin tasu na wasu da ake zuwa shi na drama ɗin nan da kuma dai wasu abubuwa makamantan haka.
Idan mace kar in yanke ta ya goyi, idan in ka mace abin da za ka iya haƙuri a kansa kan abin da yake haƙƙinka ne,
Idan mutum yake na
haƙƙinka ne, kada ka matsa cewa dukkan haƙƙoƙinka sai sun cika. Akwai wanda idan ya cika shi kenan, sauran kuma koya aka baka saƙon su. Akwai abin da dole wanda za ka ya ce ba. Ka ga misali haƙƙin ka ne ka kula da yaranka, sawa'un wanda ka haifa da wanda ba ita haifa ba, kila gidan ka same su. To yadda za ka samu tana da sakaci game da wannan, ko ya tafi ta gobe ko ta kasa ta ba, to za ta iya haƙuri da wannan don saboda wannan aikin ya tana iya wakiltar ta, ko da haka ba ne ba. Ka iya ko ya aiki ta wakilce ta ne tun da hali, ka haka da yake cikin dangin ku sai kan wata su zo wakilce ta tun da hali, ko kuma in ka aure wata ka haɗa da ita ta kula da su ko da wata ba ta kula da su. Ka ga wannan wani haƙƙi ne naka tare da amma ta ki, to amma kana da madadin sa. Amma misali mu ɗauka haƙƙin saduwa tsakanin miji da mata, idan mutum yana haƙƙin ya yi kuma madadin sa, sai duka ba ɗakin ya zo. A nan gurin ba ka jira ko mutum ya ta haƙuri a kan wannan. Nan gurin sai dai kai ku za ku karya ki dai ya haka. To waɗannan misalai ne kan abubuwan da ma akwai abin da za ka iya hakura saboda kana da madadin sa, akwai abin da ba za ka iya hakura ba don ba ka da wani madadin sa, ba ka da canjin sa. To amma idan haƙƙi ne na Ubangiji kamar ba ka sallah misali, sai kuma ya ce wa ba ta sallah, ba da zai yi ba.
wato dai mutum zai lura da irin cutarwa a kai.
Zai lura da irin cutarwa, shi haƙƙin sa ma ake son ya haƙuri, amma ban da haƙƙin Allah, haƙƙin Allah kan bai yi ba. Misali ba ta sallah ba haƙƙin Allah ba ne. To tana jin kaɗa kaɗa da waƙe waƙe na cikin gida ko na ƙofar inda wani bai da haƙƙin Allah ba ne ba, kaga duk ba ya kai kai ne ba. Wal iyadu billah kuma ba ta fita da alaƙa ma da wata waje, kaga duk wannan ai ba haƙƙin sa ba ne shi kadai, haƙƙin Allah ne, kuma haƙƙin Allah bai ne ya fi girma. To ba da yadda za a ce a ba ko ba ai an halitta ta karkashi. Kana da alaƙa da malaji a waje kace an halitta ta karkashi. A nan gurin mutum ba zai haƙuri kan wannan ba. Da haka tambayar mutum tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mace in za ta iya haƙƙin Allah, na farko dai tana ba su ta ba, adila ta tana da gida, tana sallah kan kuɗi, tana azumi, tana dokoki na Allah gurgurdan wani tana bi. Mu'amala tsakanin kai da ita abin da yake na tilas wannan wanda yake ba da cikin kuma da ba alaƙar abin da ya kuma shafi alaƙar saduwa ba ta cikin da wannan da an samu laifukan sai mutum ya haƙuri da wannan. Shi ne abin da ake nufi. Na.
Allah shiga ta mana kan dawowa daga tafiya ɗin nan na kuma. Yawanci masallatai ne ana
Yawanci masallatai na ba masu gadi ko masallatan? Wallahi ba abin da manzon Allah ya faɗa cewa in dai mutum ya daɗe baya gari, to idan ya dawo kai shi girma iyalin sa da daddare. Sai ka yi sautin tafiya yadda za ka zo da rana. Idan wata matsala ta sa ka zo da daddare, to ba za ka shiga gidan ba. Haka manzon Allah ya fala ya tsaya lahu laylan, lalle zai shiga cikin dare. Sai amma malamai suka ce idan ka zo da rana ba waɗanda suka ce wa yanzu da ranar rana da dare, a waɗanda suka ce akwai bambanci, shi rana idan ka zo da rana Ba za ka je gidan kai tsaye ba har sai ka aika da sako. To a ji a cewa da iyali na ga na sauka a cika yanzu ne nan kila zai zo gida nan da awa ko awa. Sai ka samu ɗan wani wuri kamar da wajen abokanai ko wani wani haka ka ɗan ba su sarari dan a maza a je a gyaggyara ko ina da ko ina a tsaftace gidan, a shirya maka abinci, a yi ado, duk komai da sauran to sai ka shigo cikin kwanciyar mai da walwala. Ina ba ta an fahimta. Saboda idan da daddare ya babu wannan yanayi dan ya zaka kai wani yanzu cikin gidan ka samu. Eh? Yawwa, waɗansu malamai sun ce kamar yanzu tun da akwai waya, idan mutum ya bugo waya da gale da hutu da kuma ya shigo masa da sauka irin dogon rafin da mai ya za ta kawo nan wajen 8 na dare ko 8 da rabi ko na 9 ko bin dare dai insha Allah yana da shi. To kaga wannan ta sani wannan babu ne. Yana da hanyar sako da ta riga ta sani ta samu tabbas yake da shi, amma idan ya aiko da wasiƙa ba tabbas ko wasiƙa ta same ta ko ta same ta. Inda ta same ta babban wasiƙa da gare ta take ta ajiye da kashin matakin sai ta fito da harkokinta. Shi ko ne wasiƙar bai ce da wurin mai gidanta ba ne ba a yi wannan. Amma idan waya ce kuka magana ta hanyar tabbas ta kai da ta tabbatar ita ce kai ne, to kuma da ga ta nan za ka zo ko dare ko wani babu ne dai ba za ka yi shi ko kai. Eh, ai ya kamata ita ma kace da yanzu misali kace da nan yau da ko dare kuma sai da bacci haka ta da kuma kenan kuma ko za a yi hanya ai ba da hankali ke kan ba shi ya barci in ya san menene so. Amma mutum ya soyayya ko gidan da yake cikin mutum da ba shi dole ba za ta yi ba tana tunanin to mai gida ya ce zai ga ta har yanzu bai zo ba, ƙarfe 10, ƙarfe 11, ko wani abu ya faɗa a hanya dan ba yanzu za ta iya bacci sai lokacin da ya amma da ka samu kina bacci. An fahimci wannan hadisi ko? Da waɗannan al'amura na mu'amala duk ana buƙatar mutum ya kiyaye su dangane da iyali su kenan. Wani Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna sharra an-nasi 'inda Allah manzilatan yawm al-qiyamah الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها. أخرجه مسلم. Wani hadisi an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sharra an-nasi inda Allah manzilatan yawm al-qiyamah. Lalle mafi sharrin mutane matsayi a wurin Allah ran tashin kiyama ar-rajulu yufdi ila imra'atihi, mutum ya sadu da matarsa, wa tufdi ilayhi, ita ma ta sadu da shi, thumma yanshuru sirraha, sannan daga baya ya yaɗa sirrinta ko bayan an waye gari. To wannan shi kowa sharrin matsayi a wurin Allah ran tashin kiyama. Wato kenan haramun ne yaɗa bayar da labarin abin da ke gudana na alaƙa tsakanin ka da matarka, musamman abin da ya shafi jima'i, abin da ya shafi saduwa. Haramun ne da suka ba da labari, haramun ne namiji ya ba da labari. Akwai hadisin da manzon Allah ya faɗa makamancin wannan da ya faɗi cikin masallaci, wata mace ta ce tace wallahi cikin maza akwai masu, kuma cikin mata ma akwai masu. Sai manzon Allah ya ce to misalin wannan namijin da yake yaɗa sirrin matarsa ko matar da take yaɗa sirrin, misalin su kamar jaki da ya samu gasa akan titi kawai mutane suna kallon su. Manzo Allah ya saka dai faɗi wannan abin da haka lalle kabira ce daga cikin kaba'ir mutum ya rinka yaɗa labari. Wadan suna ɗaukar duk abin da mutum ya yi ya ba abokan sa labari don su cewa lalle ya dace ya ta ba da labari, musamman an fi samun haka a auren farko samari samari haka ko kuma ko da ba auren farko ba, idan mutum bai da tarbiyyar addini ba za ka samu yana da wannan shirma, ko namijin yana da wannan ko matar tana da wannan. To wannan haramun ne cikin shari'a, sirri ne tsakanin ka da ita. Domin a lokacin wannan maganganun da suke fita tsakanin ma'aurata guda biyu daidai gudanar da wannan alaka, alƙalami ma ba a rubuta maka zunubi ko abin da mutum ya rubuta, saboda baya cikin hankalinsa, baya cikin hayyacinsa. To abin da Allah ya yafe maka ma sai ka ɗauko kana faɗa mutane labari, ba wanda zai iya kiyaye me yake faɗa ko ita ko shi. Shi yasa shari'a ta maka rangwame, kuma shi yasa a lokacin manzo Allah ce ko mutum da yayi babu laifi. A ya zama lokacin da ƙarya ai ba sani ba. Zai iya gina alƙawarin da shi ba zai iya cika ba an ƙyale.
To amma duk da haka ko mutum ko zai ɗauki wannan labarin kuma zai yana yaɗa yana barbaɗa abokanansa, ko ita ta ɗauko wannan labari ta zo tana yaɗa tana barbaɗa tana faɗa a ƙawayenta, ai ya zama to babban kabira kabira ce da sun kabara. To wannan hadisi haka yake. To amma ɗan kuma da suka ce akwai waɗansu ɓangarori da ko da mutum ya faɗa babu ne, kamar ne kamar mace take ta tsara da zo su san shi ba namiji ba ne, shi kuma sai shi namiji nan ba dole kare kansa ba, dole ya yi bayani. Ina fata sai to malamai suka ce a irin wannan babin babu laifi idan mace ta yi ta'awar mijinta ba namiji ba ne, ta yi da'awar baya da mazakunta, ta yi da'awar lagwancinsa, tana son sai an raba su, ta gaba abin da za ta faɗa alƙalin saurare su ta wannan sai ta faɗi wannan dan sharri. To shi ya halatta a lokacin ya faɗa abin da ya gudana a jiya da ke karan jiya zai tabbatar da gaskiyar shi namiji. Ina ba ta an fahimta. To kun ga wannan yana daga cikin al'amuran da aka yi tasamuhi a kansu, ba sa shiga ƙarƙashin haramci na wannan hadisi. Ko ya kasance an hukunto abu dan bayanin ja'izanci halacci, wani ya da'awar abu kaza haramun ne, sai wani ya faɗo yadda abin yake, irin yadda ita take cewa mun kasance muna wanka ne da annabi abokin da har yana rigin ya ɗebo ruwa, ni ina rigin in ɗebo, ina ce masa da'ani da'ani ƙyale mu in fara ɗiba kafin ka fara ɗiba. Kaga nan gurin tana magana ne dan bayanin ne halacci. Ha kuma yadda Aisha take bayanin cewa da wata zo tana ta wani ne wai girkin baki matarsa ana cikin azumi, sai da kuma ta kama sai turo matarsa su zo gidan manzo Allah ta yi tambaya dan mutum ya baki matarsa na cikin azumi me ke faruwa ne? Sai aka zo aka tambaye ɗaya daga cikin matan annabi, to kun ga ma annabi na sumbata muna cikin azumi. Ba da labarin cewa annabi na sumbata tana cikin azumi ba zama fallasa abin da yake na sirri ba, amma ta yi bayani dan me bayanin halacci. Sai aka je aka faɗa mu, sai ya samu damuwa sama da damuwar da yake yo annabi kuka sani ko an yafe masa ba ku zuciya ba ne nashi. Sai matar ta sake dawowa dai ta zo ta samu matar annabi ce wai na ji na faɗa masa kuma ga damuwar da yake ciki. Sai annabi ya jana ne ya ce wai ke faruwa ne? Aka ce kaji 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 abin da ya faru. Sai manzo Allah ce wallahi ki je ki faɗa miki na shi tsoron Allah ku duka, kar ku ɗauka wai ne zan saba akan abin da inda ba halal ba ne mutum ya sumbaci matarsa ana cikin azumi. Ina fata an fahimta. Duk wannan dan bayanin ne halal, duk wannan ka gani bayani ne halacci dan mutum ya faɗi wannan a wuri wanda yake dan bayanin halacci ko wuri dan kare kansa bayan an riga an kai karansa, to wannan mutum babu laifi. Amma a kawai dan ka zo ka samu abokananka ka ba su labarin da ke gudana da iyalinka, wannan haramun ne. Ko ke ki samu kawayen ki faɗa musu abin da ke gudana tsakaninki da mijinki, to wannan haramun ne. Akwai kuma lokacin da mace za ta iya wannan ta faɗa ki kiwon ta da ki kiwon ta shi ma nan dukkan sa haramun ne. Ita ta hada dan wani lokacin ba za ta yi kariya ne ko za ta faɗa abin da ma bai wakana ba. Ita aikin su uku aka yi, aikin su biyar aka yi, ma'ana ke su kai aka yi a ɗakin har kawai waɗansu matan za su faɗa ka wajen su kunci kawai su ta. Akwai matan da za su zo cikin dare miji na bacci, har kawai ta rinka surutai ita kaɗai, kai ka ce suna tare da mijin, barci ba yake da sani ba, ko ake kawai kishiya ta ji haushi. An san ɗakin zai ba a yi barci bai, shi ake kai ana son ba su ba ta jin da ake cewa. Ana magana da wani yare da ba Hausa ba Turanci ba. To wannan kuma duk hadisi yayi magana akan haramci idan mata sun yi haka. Allah ya kare. وعن حكيم بن معاوية عن أبيه رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله ما حق زوج أحدنا عليه؟ قال تطعمها إذا أكلت وتكسوها إذا اكتسيت ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وابن ماجه، وعلق البخاري بعضه وصححه ابن حبان والحاكم. وانا حديثي an karɓo shi daga Hakim ibn Muawiya an abihi daga mahaifinsa shine Muawiya radiyallahu anhu qala ya ce qultu ya Rasulullah, na ce ya manzo Allah, ma haqqu zawji ahadina alayhi, menene haƙƙin matar ɗaya daga cikin mu akan sa? Zawj mace ke, haka zawj yana ɗaukar namiji din, ba a cewa zawjatu bitta sai in ga namiji ga mace dan a bambance su, amma in ba haka ba azzawj namiji, azzawj kuma dai mace. Ita ce doga wadda take fuska. Menene haƙƙin matar ɗaya daga cikin mu a kansa? Kana sai manzo Allah ce tut'imuha idza akalt, ka ciyar da ita kai ma idan ka ci, wa taksuha idza iktasayt, kai mata tufafi idan ka yi, wala tadrib alwajha, kar ka riki fuska idan ka tashi dukan mace, Wala tuqabbih, kuma kada ka muna na mata. Wala tahjur, kada ka kaurace mata illa fil baiti, sai a cikin gida. Ma'ana daga cikin haƙƙin mace a kanka lalle ka ciyar da ita, ka kawo abinci, ka kawo abinci, sannan kuma lalle ka tufatar da ita. Duk wannan daga cikin haƙƙi a kai. Wala tadrib alwajha, kada ka daki fuska. Ma'ana da manzo Allah sai kada ka daki fuska, wannan yana nufin ko ina kenan, sai sauran ɓangarorin jiki inda ba fuska. To yanzu ne kuma ake dukan mace? Shi da aka ce lokacin da ake dukan mace sai ne idan ta ki maka abin da yake dole ne ga shari'a ta yi maka sai ta ki. Amma abin da ba dole ba ne a shari'a ta yi maka kawai ta ki ka kama ta dukan ta ma kai ne, wanda shi ne biki kuma shi ma ba daga tayi ne zaka dake ta ba sai ka gama ta kai. Ba Ubangiji ya lissafo su: wallahi takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyyan kabira. Waɗanda kuke jin tsoron bijire wasu cikin mata, wato sun ƙi muku da'a, fa izuhunna, to ku rinka musu wa'azi. Ko kai mata wa'azi ko ka sa wani ya mata wa'azi. Wani lokacin za ta ji wa'azin ka, wani lokacin ba za ta ji wa'azin ka ba. Dan za ta ɗauka wayo kake mata, duk ayoyin kawai kana kawo ta ne dan kai mata wa'azi. Sai ka samu mata kasa wani malami mai wa'azi ka sa mata tafi. Idan ba ta ji wa'azi ba, wahjuruhunna fil mabadi, sai a kaurace musu fil mabadi a wurin kwanciya. To wannan kauracewa wajen kwanciya shine ne yake wala tahjur illa fil baiti, kar ka kaurace musu sai dai a cikin gida. Me yake nufi da cikin gida? Ma'ana ba za ka bar gidan ba ka kwana a wuri. Kuna gidan amma kana turakar ka, kana ɗaki kai kare ta ɗakin ka. Ba za ka zauna da ita kun hira ba, ba za ka yi mata magana ba da ya mata an sallama. A wani kace salamu alaikum wa alaikum salam, ina kwana lafiya da ka ɗan kawar da kai. Shi ne wa hajji hunna fil madaji. Waɗansu malaman suka ce a'a, za ku iya kwanciya a ɗaki ɗaya, sai dai shimfiɗar ka daban taka daban. Idan ta hau kan gado ka sai ka sauka ƙasa, in ta sauka ƙasa da kuma ka hau kan gado. Duk wannan ya zama ƙauracewa ke. Waɗansu kuma suka ce a'a, babu laifi ma, ai abin da zai fi mata kai a ce kuna kwance kan shimfiɗa ɗaya amma ka juya mata baya. Wannan zai ta sa mata take dan ita ka'idar mace tana ganin tana da makamai da za ta iya riba ko namiji lokacin da duk ta yi ado, ta san duk fuska da za ta yi ta jawo hankalinka, ka riƙe duka bai suka fitar da cikin hankalinka. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ban taba ganin mai raunin hankali da yake wasa da hankalin mai hankali da irin dama. Cikin hadisin Bukhari haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce yasra'ana dhullubi hatta la haraka bihi wa hunna ab'abu khalqillahi insana. Mai hankali za su jefar da shi kasa wanwar ya zama so wani da gidaje ya rasa yadda zai yi, bayan su suka fi kowa rauni cikin halittar Allah su kuma. Ya zama sai mun kai kenan wala ya da duka musu da mugallabi, ai ba wanda zai kirin jaye a kanka irin wanda yake shi ma rago ne amma ake kuma yarin da yake. To tana ganin tana da makaman da za ta iya jawo hankalinka. Duk ta yi abin da za ta yi, ta yi kitson, ta yi ƙunshi, ta yi wane ne, ta yi wane ne, kuma daga duk kai banza da ita. In kwanta ta juya ba, in ta juya ne duk da ta yi dalla da ta faɗi. To wannan ya fi mata tafe sai ka bincika wai menene a lokacin sai ka faɗi laifi. Ai babu yanda za a hankali na kwanta in ba kin barka ba. To wata duk wa'azi da zaka ga duk aya ba za ta fa'idantu da ita ba sai wannan. Sakamakon wannan sai ta baka haƙuri, to jira sai kawai ba za ta yi ma ba dan haramun. Amma ba haka duk wani nau'i na ba da haƙuri sai ta baka tare da kai. To wata kuma daga cikin su tana da halin da yake ita ma kan garariya ce, idan sai haka ita ma sai ta fika inadi. To ko da take jin wa'azi, take jin kauracewa, ka kaurace, ka kaurace, abin ya ci ya ci yawa. To sai ka samu bulala sai ka gane ta. Haka Allah ce wadribuhum, ba abin da zai masa amfani dan Allah mutumin da yake jin aya ne amfanin sa. Ka karanta ayoyi, ka karanta hadisan, da hadisai da hadisai da hadisai duk ka faɗa ka kici. Ka kaurace din, ka kaurace kuma sai za ka cutu. A sun ga sai ai wannan ta kare. Aiki da dare dai sai ai wannan ta kare daga baya sai da an sasanta. To wajen wannan dukan ne sai manzo Allah ya kar ka da fuska.
Saboda menene? A fuska akwai gaɓoɓi masu tsada waɗanda yake za ka iya tabiyyar a nan ido yake, a nan hanci yake, a nan dai gaɓoɓi suka masu yawa. A nan ido yake, a nan hanci yake, a nan dai gaɓoɓi suka masu yawa. Saboda haka rauni a fuska yana da haɗari ƙwarai. Sai dai mutum ya doke ta a gaban baya da za ta ji zafi. Dukan da ba zai fitar da jini ba, ba zai haifar da karaya ko tangaɗe ba, amma kuma dai lalle tsokar jikin da za ta faɗa masa. Dai ne an zane ta sabda bulala ta ji lalle abin ya fito ta. Wato tsakatsakiya kenan, fadribu hunna darban ghayra mubarrih, dukan da yake ba mai cutarwa ba. An gane ko? Da yake wala tuqab, wato kar ka muna nata. Waɗansu malamai suka ce a takbir ma'ana zagi ko ba'a, kar ka yi mata ba'a ko kar ka zage ta. Dan ya gabara san doguwa ko doguwa ko kuma yar gajera ko wani abu makamancin haka, dai in kai haka ka nuna ne da ga Ubangiji, dai shi ne halitta ta a wannan halitta. To shine wala tuqabbih, kar ka muna, ko kuma la takun qabbahki Allah, kar ka ce da ita matansa har tsawon wata ɗaya, ko ma shi barin gidan yi ma kawai dai tare a wuri daban, sallallahu alaihi wa sallam. Shine Imam Bukhari da ya kawo wannan hadisin sai ce amma wancan hadisin da ke nuna annabi ya kaurace har tsawon wata ɗaya shi ya fi ƙarfi sama da wannan hadisin na Muawiya wanda ke nuna annabi ya ce kawai kaurace ta gida. To amma ko wani sai wanda yana cikin Bukhari, lalle abin da ke cikin Bukhari ba ya ba a kwatanta shi da wanda ba cikin Bukhari ne ba wajen inganci. Wannan ko ba cikin Bukhari amma sahihi ne. To sai malamai suka ce yadda al'amarin yake shi ne annabi sallallahu ya kaurace a wajen gida dan ya nuna halarci, kuma ya ce kar kaurace sai a cikin gida dan ya ja hankalin mutane cewa kaurace cikin gida ta fi tasiri, amma shi ya yi a wajen gida dan ya nuna halarci. Saboda haka idan mutum ya kaurace a wajen gida babu laifi, in mutum ya kaurace cikin gida babu laifi, wanda ya ga zai fi tasiri. Kawai abin da ake jiwa mutum tsoro shine wani lokaci idan mutum ya bar gida shedan na iya ribatarsa, musamman in wani da alaka ne tsakanin da kamu ta ba ta haushi ƙarfe 11 ya bar gida, to ba sun kuma zai je ba. Shi yasa ko da Ali bin Abi Talib lokacin da matarsa da Fatima sai suka yi hayaniya, aka yi rigima, aka yi har da ya fita rasa inda za ta yi masallaci, yake zuwa kawai da sai je masallaci ya kwanta, abban ya ɗauke ta. To kai ma za ka yi ƙarfin hali ka je masallacin ka, ai babu laifi. Ba su ka tafi da kiyamun lalle a masallaci, ka tsaurace wajen gida ɗin ke. Amma kar mutum ya je wajen abokanai ya faɗa musu, dan kila wani ba ka mu ne shawara ya haba ya ko wani ya mata za ka ɓata ma lokaci, ga mata nan kamar kansa a su ko ne kuke so ba su ga aure ta ba, sai ka ga ta fito nan ka kawo wata ta nuna na mata mai ita kuma kaga babu, sai dai in kai kai ne ka kasa ko wannan wani abin da an gane ko. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa allaka al-Bukhari ba'dahu wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Wa an Jabir bin Abdullah قال كانت اليهود تقول إذا أتى الرجل امرأته من دبرها في قبلها كان الولد أحول، فنزلت نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن لا شئتم، متفق عليه واللفظ لمسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kare da gare shi. Kana Jabir ya ce kanat al-yahud taqulu, Yahudawa sun kasance suna cewa idza ata ar-rajulu imra'atahu min duburiha fi qubliha, idan mutum ya zake wa mace ta baya amma kuma ya tafi da ita gaba, kana al-waladu ahwal, to idan an samu da zai zanto mai halala garki. Abinda suke nufi dole idan mutum zai sadu da matarsa ko zai sadu da iyalinsa sai dai gaba da gaba, amma kare ta bayan sai sadu da ita gaba haramun ne ko a wuce guda. Wai idan ba haka bai za ka samu ta zai zanto mai halala garki. Al-ahwal ke al-hawal shi ne an-nazru ila al-janb, wato idan ka riƙa kallon gefe ko da kallon nan dama ko da kallon hagu, shi da wasu ke cewa halala garki. Wanda ya mutum idan yana kallon ka baya kallon sai ka haka haka yake kallo haka. To haka yahudu suka ce wa abin da ke kawo wannan shine idan mutum ya sadu da matarsa ta baya. To lokacin da yahudu suka faɗi wannan magana, fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, nisa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum annasikum. Shugan take ne wa qaddimu li anfusikum wa taqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin. Allah sai nisa'ukum harsun lakum, matanku gonaki ne a gare ku, fa'atu harsakum annasikum, to ku gaske wa gonakin ku nan duk lokacin da kuka ga dama, ko ta yadda duk kuka ga dama.
An gane ku? Nisa'ukum harsun lakum, matan ku gonaki ne gare ku, fa'atu harsakum anna fi. To nan gurin shi ne abin tambaya, nan gurin shi ne, wato a cikin wannan aya akwai balaga ƙwarai da gaske. Gona wuri da mutu ka iri, da idan ka je ka sa iri kike fara ne fitowarsa, da ya bayyana tafi haka zai je za ka amfana da shi. To kamar yadda ita mace tana ɗauke da mahaifa wadda nan take sa iri, ma'ana tugon maniyin da ke fita daga jikinta lokacin saduwa, daga jikinta ne Ubangiji ta'ala ke haɗawa da tsayayen maniyin ta a haɗu ne a halittu ne jariri. Ma'ana a cikin aure akwai riba, kamar yadda ake a cikin gona akwai riba, shine wata tasbihi din. Idan ka sa iri a gona za ka sami shuka ta fito ka amfana, idan ka sa iri cikin iyalin ka kuma za ka sami iri, kuma shine sa'a da Ubangiji ta Allah zai azurta ka su. Kasuwar ka tun annabi to wannan annabi ito ɗin nan yana nufin wato kaifa ito duk yadda kuka ga dama. Ayar tana cikin tauhidi, su ne huɗu suna ganin ba za ka abin nan da za ka ji ta bayan ta ba, dole sai dai gaba. Sai Allah ce annabi ito. To sai manzon Allah ya fassara cikin hadisi ya ce ko a tsaye ko a zaune ko a kwance ko ta gaba ko ta baya, idza kana fi simamin wahid, matuƙar dai ta wurin da jariri ke fitowa, matuƙar dai ta gaba ta ne ta karɓi ita ko ta yaya ne ba hana ba. Kaga da a wurin cewa ta baya na kawo menene yaro mai rarrabe da ƙarya ne. Shi ne a lokacin da wannan aya ta kama Yahuda suke cewa dan Abdullahi dai ba zai bar mu cikin wani abu ba sai ya saba mana, komai na addinin mu sai da ya saba mana. Wannan hadisi muttafaqun alaihi wal lafz li Muslim. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضره الشيطان أبدا. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah kira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce idza arada an yati ahlahu fa in law anna ahadakum idza arada an yati ahlahu, da ake ɗayan ku idan ya so kusantar iyalinsa, ko kuma lauɗin ne ya zanto littamanni ko littahdid, ina ma a ce ɗaya daga cikin ku lokacin da zai kusanci iyalinsa kala zai ce bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Mutum ya faɗa haka lokacin da zai kusanci iyalinsa, bismillah Allahumma jannibna shaytan, ya Allah ne santar da shaytan ga barin mu, wa jannibi shaytana ma razaqtana, ka ne santar da shaytan daga abin za ta arzuta mu da shi na ɗa. Da a ce mutum zai faɗa haka in ji manzon Allah, fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun, to lalle inda za a kaddara musu samun ciki a wannan lokaci, lan yadurruhu shaytanu abadan, shaytan ba zai taɓa cutar wannan yaron ba har abada. Sakamakon wannan zikirin lokacin da mutum zai kusanci iyalinsa, bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Sakamakon wannan Bukhari ya kafa hujja da wannan hadisin bisa ga halaccin an sa sallama ko kana cikin nan daki. Ina fatan kun fahimta. Sai ka ce me alaƙar su? Ya kafa hujja da wannan hadisin bisa ga halaccin an sa sallama ko da kana cikin ban daki. Wani ce assalamu alaikum, kana cikin ban daki, ko ka ce ne wa alaikum salam. Yace assalamu kun ba kun ce sunan Allah ba ne ba, kuna ganin ba za a faɗe shi ba dan ana ban daki saboda mai mutum yana tsayara. To ai ga wannan da zai kusanci iyalinsa lokacin kusantar sa ne ya faɗa lokacin da yake, amma da ke ce bismillah, ina fata an fahimta. Yace bismillah gashi kuma lokacin da yana tsarara ya ambaci lafzul jalala, sannan sai Allahumma jannibni shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Wato kusa Imam Bukhari ke wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wato duk wannan ka gana nuna ladabin zama da iyali ke. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: اذا دعا الرجل امراته الى فراشه فابت ان تجيء فبات غضبان لعنتها الملائكة حتى تصبح. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya kirayi matarsa zuwa ga shimfiɗarsa fa abat an taji'a, sai ta ki ta zo, fa bata ghadban, shi kuma sai ya kwana yana fushi, la'anatha almala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su ci gaba da la'antar ta har sai gari ya waye, suna ga tsino mata. Wato wannan na nuna girman haƙƙin miji kenan kan matarsa. Lokacin da miji ya neme ta dole ta ansa masa. To shi ne malamai suka ce ka san kar wani zo ya zahiriya, wata matar ta iya zama ɗan zahiriya, mutum ya kira ita ta yi zuwa amma ba ta ba shi haɗin kai ba. Mala'iku za su yi wata kuma su yi mata ba. Dan yi amfani zuwa shimfiɗar ba ta amfani wanda ba ta ba shi haɗin kai ba. Dan haka abin da ake nufi da zuwa shimfiɗa kinaya ce dangane da kusantar mace. Amma manzo Allah ba komai ke fito da shi karara ba, dan yana magana da masu hankali, idan ya dan faɗa ko su ƙara su sauran ma'anar. Da haka zuwa shimfiɗa idan kika zo shimfiɗar ko kika ku dindine ku ki ba haɗin kai haka ko zuwa cikin la'anta. Kar ki ko zuwa shimfiɗar ko ya fitar da shi daga cikin la'anta sai fa in kin ansa bukatun miji. In ba haka mala'iku za su tsine wa mutar garin Allah ya waye. Wannan kenan. Sannan kuma da yake fadata ghadban, kar a ɗauka cewa waɗansu ga fahimta da wannan hadisin cewa ai mace na yin laifi ne in take ansa buƙatar miji da daddare, amma in ba rana take ansa babu laifi. Dan hadisin ya ce fadata mutum ya kwana na fushi, in da rana ne kaga ba maganan bayata. To wadansu malaman suka ce manzon Allah ya faɗi fadata dan ya faɗi abin da shi ne mafi rinjayen faruwa, amma ban da shi a koyaushe ne, ko dare ne ko rana ne ko da hantsi ne ko da asubahi ne ko yaushe ne, inda miji ya buƙaci iyalinsa ko ba ta da wani uzuri ta ki, to mun kuma laifi kuma kuna cikin wannan la'anta. Hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito. Wali Muslim, a riwayar Muslim, kana alladhi fi as-sama'i saqitan alaiha hatta yarda anha. Wanda ke sama zai kasance yana fushi da ita, ba zai daina fushi da ita ba har sai mijinta ya hakura ya amince da ita. Kun ga kenan yana daga cikin haɗari ƙwarai da gaske waɗansu matan, waɗansu in sun ga miji na cikin halin da kanuka ma sai sun sa masa haraji, sai sun ce zai kai kaza, zai kaza, zai kaza, zai kaza, zai kaza. To dukkan wannan rashin fahimtar addini ke kawo mata su yi wannan rashin kirki. Amma inda haka za a ce Ubangiji na fushi da ke na rasa kai, a ce mala'iku za su tsina mutum da wannan ke nuna kai kabira ce min kaba'ir, yana daga cikin kaba'ir miji ne iyalin su kuma su ciya ba tare da wani uzurin shari'a ba. Kuma abin da ke nuna abin ya sa ta rana tun da manzo Allah nuna in dai asalin lahira ne ba za ta zo rana hakki ta ne izinin miji. Kuma ga wannan bayar Allah da kai karan mijin wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu ko uku da ta karan mijinta. To na farko da yana sallah da dare yana duka ne. Na biyu kuma idan na ɗauki azumi yakan zo ya kira mu azumi. Na uku ya to da ya ba ku sallar asuba cikin jami'i. Sai manzo Allah ya kira shi, sai aka kira shi. Aka faɗa masa ƙararrakin da matarsa take kai. Sai manzo Allah ya ce a to wannan ba Allah ya ce da awarta cewa idan kina sallah da daddare ina dukan ta, yake ni ban hana ki kiyamun laili ba, amma idan ki zo duk sai ta karanta sura biyu dogaye, ina ta jiran ta kirma sallah. To ba ka jin da ke ta sai manzo Allah ya ce ke Allah ya kirka sura ɗaya mana. An wuce wannan. Na gaba cewa yana karya mana, yana in fito ina karya mata azumi, yake manzo Allah ta san ni mata ne ko bai ita kun kuke sun ta azumin nafila ba ji ba gani. Manzo Allah ce ke gar Allah ki ajiye azumin ki inda mijin ki bai yadda ba, sai da izinin sa zaki kin ji ko an gama da wannan. To me yasa ba Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba mun tsara mutum gidan mu na da nauyin bacci gado ne wurin kakanni na. Manzo Allah ce duk lokacin da bacci ya ɗauke ka kasa tashi, idan ka tashi ka yi sallar wannan shine lokacin ta game da kai. Ku tashi ku. Kun kotun manzo Allah ta gama aikin ta. Sai kun ga za ki je ki ta azumin nafila ba kun ki ta kiyamul layl da dare kina jin turza ba zai yi ba. Na'am. Eh.
Haramun ne mana, haramun ne mutum ya fitar in ta abin cewa ba zai kusance ta ba har sai ya biya ta wani abu. Haramun ne cikin shari'a, haramun ne, bai halatta ba. Na'am.
Wannan game da magana addu'a da aka yi, idan miji ya sa niyan zai buƙata ga wasu uku, a dukkan kowanne ɗaya zai yi addu'a kuma na farko ne.
Eh. A duk lokacin da zai kusanci iyalinsa zai wannan addu'a. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لعن الواصلة والمستوصلة والواشمة والمستوشمة، متفق عليه. Wannan hadisi an karbo daga Abdullahi da Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la'ana alwasilata wal mustawsila, ya la'anci mai ƙara gashi, wal mustawsila da wadda take so a ƙara mata. Alwasila ita ce mai ƙarin gashi din, wadda take so, wadda aikin ta ta ƙara wata, ko ta ƙara kanta ko ta ƙara wata, ita ce alwasila, manzon Allah ya la'ance ta. Almustawsila kuwa wadda take neman a zo a yi mata, ita ba ita take yi ba, ta yi ba, sai dai take a zo a yi mata. Wato da wadda take yi da wadda take neman a yi mata ɗin duk hukuncin su la'anannu ne kenan. Wato kaga a nan wurin kenan, duk da cewa ya halatta ki yi wa mijinki ado, ki gyara gashin kanki, amma ba ya halatta ki kawo wani gashi na gogi, ko ki zo ki so a kanti ki kara, ko ki go wata gamar kitso ta kara miki, wannan haramun ne. An gane ko? To al-mustawsila wanda take nema a kara mata din kenan. Sai kuma alwasima, alwasima ita ce mai yin zane, wal mustawsima da wanda take nema a yi mata zane din. Alwasima a da, alwasmu su a wajen Larabawa su ne wato ainihin su sukan yi zane a nan bayan hannu, amma da allura suke su tattaka allura haka har jini ya fito, sai su sa kalli a wajen. An gane ku? Ko su sa farar kasa a wajen, ko su kuma ko su sa lalle. To idan aka sa za aka ɗaure shi aka bayan wani lokaci da aka wanke shi, ko bayan zuwa wanke shi ba zai fita ba, saboda jinin ya haɗu da wannan lallan a wajen, sai a ado da shi a haka. Ina fata an fahimta. To irin wannan zanen da ake tattaka allura a zo a yi shi a sa kwalli ko a abin nan haramun ne, shine alwasmu. Alwasma mai yin zane kenan, wal mustawsima wadda ta je dan ai mata, ta nemi a zo ai mata, dukkan su manzon Allah ya la'ance su. Wato kenan ko da akwai kaya na ado, to ya kamata mata su lura da daidai inda shari'a ta ajiye su wajen ado din, su yi adon da ya halatta, kar su yi adon da bai halatta ba. An gane ku? Malam ya lamba da kasa ya ce alwasilatu hiya allati taslu sha'raha bi sha'rin akhar, wanda take hada gashin ta da wani gashin. Wal mustawsilatu talibatu fi zalika biha, al mustawsila ita ce wanda take neman a mata haka. Wal wasmu, abin da ake nufi wal wasmu gharz al ibar, wato shine sanya allura fil jildi a jikin fatar jiki, ثم حشو مكانها بكحل، sannan a za a sanya kwalli a wajen auna hauji ko makamancin kwalli, fa yaqdarru, sai launin wajen yayi kore. ونحو هذا وأشد منه في الحرمة ما يصنعه لهذا الزمان الفاجرات. Yace ko dan ka wannan ko ma abin da yafi wannan muni, abin da waɗansu mata fajirai na wannan zamani suke yi min wada il alwan al hamra, na sanya launuka jajaye wal asbab da kuma nau'in ababai na nuna fuska ala wujuhihinna wa sufahihinna, akan fuskar su da kuma lakkan su. Fa innal maqsuda bin nahyi huwa taghayyur khalqi Allah, domin da abin da yasa aka yi hannun wancan dan canza halittar Allah, wa huwa kama yakunu bi wasl alladhi kana bid'atan بدعة الزمن القديم يكون بتلك الأسباب التي هي بدعة هذا الزمن. Yace kamar yadda aka hana yin zane irin da ake tun da biɗa ce ta da, to haka kuma aka haramta rina fuska da wasu nau'ika na kala na rina fuska kamar yadda yake biɗar wannan zamani namu ne yau. Ina fata an fahimta. Wato akwai abubuwa da mata suke sawa, ka ga an sa a nan gurin, an sa a nan, an sa ya jikin gira da menene. Eh, yawwa, to kaga waɗannan duk su ake magana a kai. Ko baya da haka suna cutarwa, suna cutar da mace. Akwai wani littafi da wani malami bincike ne na kwana kwanan nan, wani malami ya kusa Saudiya ya bincike dangane da kayan ado da mata suke amfani da shi, da yawan su suna cutarwa ta canza halittar mace. Sai ta zo tukuna ta fara cuta tukuna za ta ga Illar ya bayyana ta fuskar kiwon lafiya, bincike ya nuna haka. Amma hoda yadda aka saba sai da gobe, wannan babu laifi. Amma waɗannan kayayyakin rinin, a rina wannan a nan, a sa a leɓe, a wannan a sa a jiki ido nan wurin, a zuwa ƙara wani abin nan jagira kamar wata ta zo tsayuwa, a yi wane ne da sauransu, to duk wannan za su da cikin abubuwan da suke za su wuce gona da iri.
Malam, ko da an wanke ne ka?
Eh, ba yana tasiri ga fatar jiki ba. Yawancin su ana yin amfani da wasu chemicals waɗanda suke da cutarwa ga fatar jiki. Eh, to ka gani ta abin nan kansa na fata ke yana da cutarwa malam, ya kamata ya hattara ƙwarai da gaske. Lalle wannan babu laifi idan mace ta saka lalle ta yi ado da shi a jikinta, wannan babu laifi. Amma idan ka tsotsa ga jikinta sannan aka sanya wannan, ya shiga cikin wancan. Sai ka ga gaban na Fulani, ka dai Fulani ba suna da yawa. Eh,
Masu da yin wannan kayayyakin fa. Kuma yau mai da shafan mai.
In irin wannan ne wanda yake na haramun a shari'a, cikin haramun ne kuma kai su ya kamata a yi hattara kenan. Jambar su dama kan ai haramun ne kaulan wahida. وعن جزامة بنت وهب رضي الله عنها قالت: حضرت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في أناس وهو يقول: لقد هممت أن أنهى عن الغيلة، فنظرت في الروم وفارس فإذا هم يغيلون أولادهم فلا يضر ذلك أولادهم شيئا. ثم سألوه عن العزل فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ذلك الوأد الخفي. An karɓo hadisi daga Juzama bintu Wahab radiyallahu anha qalat, tace: hadartu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi unas. Na halarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tare da waɗansu mutane, wa huwa yaqulu, yana cewa: laqad hamamtu an anha an gila. Wallahi ta'ala kai in hana gila. Menene gila? Saduwa da mace mai shayarwa. Malam ya lamba a kasa. Hiya wasu mar'ati wa hiya murdi'un. Shayar da mace lokacin saduwa da iyali alhalin tana shayarwa ba ta yayi jariri ba. Wakila wani kaulin aka ce wa hiya hamil. Saduwa da iyali alhalin tana da juna biyu wa kanat al-arabu takrahu. A jahiliya suna mutanen Laraba suna ganin wannan aibu ne. Dan me mace mai shayarwa ko miji ne mai kusanta ta ai sai bari sai ta yayi. Su haka suke gani. Manzo Allah ce saura iris in hana mutane dangane da gila, saduwa da iyali mace mai shayarwa. Fa nazartu fi rurum fa faris, sai na duba waɗannan manyan al'umma guda biyu, su ne Farisawa da Rumawa. Fa idahum yudiluna auladahum, sai da su suna saduwa da iyalin su yayin da ake shayar da yara kanana. Fala yadurru zalika auladahum shay'an, kuma hakan baya cutar da yaran su da komai, da haka sai ban hana ba. Ina fata an fahimta. In za ka san kuma sai idan suna shayarwa suna tsaro cewa miji, to su tabbatar cewa sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su da wata hujja, manzon Allah bai haramta cewa dan mace na shayarwa kar miji ya kusance ta ba. Yace ga shi inda abin na cutarwa, ga shi na Romawa suna yi, Farisawa suna yi, kaga manzon Allah ya gina akan tajriba. Abin da ya saka gudana a rayuwa ga shi bai cutar ba, bincike ya nuna baya cutarwa, da haka sai bai hana ba. Thumma sa'aluhu an al-azli, sannan sai mutane suka tambayi manzon Allah dangane da azami, shine mutum ya faru da iyalinsa har sai ya ji mani zai fito masa sai ya fitar da shi waje. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sai zalika al-wa'd al-khafi, wannan ai dan ƙaramin binne jariri da rai. Alwa'd shine binne jariri da rai. Sai ce ka wannan dan ƙarami ne, dan ƙaramin wa'adu ne, ma'ana bai kai matsayin binne jariri ne ba. A san mutane a lokacin jahiliya suna kashe ‘ya'yansu mata da ransu su su binne su. Wannan hadisi Muslim ya rawaito, makamancin sa mai kama da shi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna rajulan qala: ya Rasul Allah, inna li jariyatan wa ana a'zilu anha.
Wa ana akrahu an tahmila wa ana uridu ma yuridu ar-rijal wa inna al-yahuda tahaddathu anna al-adala al-maw'udatu as-sughra. Wannan hadisi an karɓo daga Sa'id ibn al-Khudri, Sa'id Abu Sa'id al-Khudri ya ce wani mutum ya zo ya ce ya manzon Allah inna li jariyatan, ina da wata baiwa ko kuyanga, wa ana azilu anha, nikan yi azalu lokacin kusan tarka. Ma'ana sukan yi haka ne dan ba sa son ta haihu ko ba ta son ta samu juna biyu, dan kila zai zo na son ya sayar da ita, in kuma da juna biyu ba za ta yi kima ba wajen mai saya. To sakamakon haka sai mutum ya riƙa kusanta ta, amma da ya ji wato ainihin da zai fita daga jikin sai fitar da abin da zan sauje ya fitar da shi wajen dan kasa samu juna biyu. Wa ana uridu ma yuridu rijal, ya ce wa ana akrahu an tahmil, ina kin ta samu juna biyu, wa ana uridu ma yuridu rijal, kuma ina son duk abin da namiji ke so game da ita, amma ko za na son ta samu juna biyu. To da haka sai nake yin azumi. Wa innal Yahuda tahaddath, Yahuda kuma suna cewa wai annal azala al mawqudatu sughra, shi azalu ɗin nan ana ƙirga ta a matsayin al mawqudatu sughra, kamar kisan jariri ne lokacin da yake dare. Kana so manzo Allah sai kazzabat al yahud, Yahudawa ƙarya suka yi. Law arada Allah an yakhluqahu mastata'ata an tasrifahu, idan Allah ya ga dama halittar jaririn baka isa ka fitar da maniyin ko ba, dole sai ya shiga cikin mahaifarka. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wal lafzu lahu wa Nasa'i wa Tahawi wa rijaluhu thiqat. Hadisi ne dai wanda yake sahihi. To amma me bambanci tsakanin wannan hadisin da wancan? A can an ce al-wa'd al-khafi, manzo Allah da kansa ya faɗa. Nan sai ce al-mawqudatu sughra. Akwai bambanci ƙwarai da gaske. Al-wa'd al-khafi wa'ad ne amma wanda yake ne boyayye, amma nan al-mawqudatu sughra, sughra boyayye ce ko a bayyane take? Ana siffanta abu da girma ko kankanta inda zai ba, sai in an gan shi ba yake siffanta shi da girma ko kankanta, amma abin da yake ɓoye ko fa ba riga an gan shi ba. Kaga nan banki tsakanin usulin da annabi faɗa da abin da ne Yahuda suka faɗa. Tare da sai Ibn Qayyim zai kara bayani. قال ابن القيم بعد أن ساقه بسند أبي داود، ابن القيم يا فدا bayan ya koro wannan hadisi da sanadin da Abu Dawud, wa hasbuka bi hadha al-isnad sihha, ya ce wannan sanadin kadai ya isa sa hadisin ya zama ingantacce. Fa kulluhum thiqatun huffaz, dukkanin su amintattu ne mahaddata marwaitansa. Wala raiba anna ahadith Jabir sarihatun sahihatun fi jawab al-adl, ya ce ko shakka babu hadisan Jabir dan Abdullahi a bayyane suke karara kuma ingantattu ne wajen halaccin yin azalu. Kun gane da kyau? قال الشافعي، إمام الشافعي يتي ونحن نروي عن عدد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، كو مروى عن عدد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أنهم رخصوا في ذلك ولم يروا به بأسا. Yace mu kan an rawaito mana ta hanyar da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi rahusa, sun ba da rangwame dangane da azali, suka ce babu laifi. Wa qad ruwiyat ar-rukhsatu fihi an ashratin min as-sahabati, an rawaito rangwame dangane da yin azalu wajen mutum 10 daga wajen sahabbai. Wa huwa qawlu Malik wa Shafi'i wa ahli al-Kufa wa jumhur ahli al-ilm. Wannan ita ce fatawar Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i da wato ainihin jumhur ahli da ahli al-Kufa, wato mutanen Abu Hanifa kenan, da kuma jumhur ahli al-ilm, wato yawan malamai duk sun ba da bayanin cewa ya halatta yin azalu. Saboda haka dai zance mafi inganci yin azalu ba haramun ba ne, halal ne. To amma akwai karhanci ta ɓangare guda biyu. Karhanci ta ɓangaren farko, kamar mutum yana wani yunkuri ne na hana haihuwa, wanda kuma daga cikin manufar aure shine haihuwa. Dan manzo Allah ya tazawwaju al-wadud al-walud fa inni musafirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Wannan karhanci kenan na farko. Karhanci na biyu kuma, mutum yana sa ita kanta macen ba ta morewa wajen kusantar ta da yi. Da lokacin da ya kasance bai yi inzali tare da ita ba, to kusan bai biya masa buƙata ta kenan, ya ce ta. To ko wannan fuskokin guda biyu ne karhanci ke shiga cikin azalu. Ina fatan kun fahimta. Ba lokaci da na karanta wannan zan sa hadisin da ban cikin wani littafin, amma dai ko wannan din ya sa. وعن جابر قال كنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، كنا نعزل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم والقرآن ينزل. جابر يقول لكم من ذن الله لا نن من كفن في منا أزل القرآن كما نا سلطا، ولو كان شيئا ينهى عنه لنهانا عنه القرآن. Da wani abu ne da ake hanawa da alqur'ani ya hana mu. Muttafaqun alayhi. Wa li muslimin fa balaga zalika nabiyyallahi sallallahu alaihi wasallam falam yanhana anhu.
A wata riwaya ta Muslim, Jabir ya ce labarin cewa muna yin azumi ya kai ga Annabi, amma bai hana mu ba. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatufu ala nisa'ihi bi ghusl wahid. Hadisi da Anas bin Malik ya ce manzon Allah ya kasance yana zagaye matansa gaba ɗaya, ya sadu da kowace cikin su a dare ɗaya kuma zuwa wanka ɗaya. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana ce ba wannan na nufin ko da mutum ya sadu da matarsa sau biyar ya wanka ɗaya shi kenan. Haka in matarsa huɗu ne duk ya musu cikin dare kuma ya wanka ɗaya, wannan wanka ɗayan ya ɗauke masa, ba wancan sai an masa wanka daban, wannan wanka daban ba, haka wanka ɗaya duk ya ɗauke. To sai dai a nan guri shi ne yaya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kusanci iyalinsa su duka a dare ɗaya, ba da ban kwana ke na cikin harkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? To sai malamai ke ba da amsoshi daban-daban. Daga cikin amsoshi suka ce shi rabon kwana wajibi ne a kan mu fararen hula ban da manzon Allah. Ma Allah ba wajibi ne a kai, in ya ga dama ya raba, in ya ga dama ya kira bawa. Sun ji mun ta sa'a min hunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man tabtaghita min azka fala junaha alayk. Allah ce wanda ka ga dama ka kira wata, wanda ka ga dama ka ƙyale ta, ba dole ba ne sai ka raba. Saboda haka duk mun jira zuwa kansa ba wajibi ba ne ba, dan ya kusance su gaba ɗaya cikin dare babu laifi kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, shi kansa duk da rabon ba wajibi ne a kansa ba, amma yana rabawa ne. Abin da ke nuna rabawarsa, ko wasu mutum yana ba ta kwananta. Har da ƙarshe Sauda bayan takon biyu suke ta bayar da kwananta ga Aisha. Har wata yana kuma Zainab ko Hafsa sai wa Annabi laifi, Annabi ya fushi. Sai karfa yadda za ta yi ta kama kafa, sai ta kira Aisha ta ce zan ba ki dama in ba ki kwana na don ki taya ni ki lallashi Annabi ya haƙuri ya ƙyale ni, ya ce mun abin da zai masa. Aisha ta ce kin bani kwanan? Ta ce eh na ba ki. Manzo Allah bai san sun yi haka ba. Da daddare ya tafi ɗakin wancan ɗin, shi bai san me yake faruwa ba, kawai sai ya ga Aisha ta zo ta ɗauki gyalan wancan ɗin, ta yi ado, ta yi menene, tana zuwa ta kuma da kuma annabi ce maza ta ji daga ta ce a'a ma'aikin Allah, ai yau da ran na wani ya zaki ce gurin ku ba kwanan nan ba ne? Sai ta ba su labarin gaba ɗaya abin da ya faru. Shi zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadl. To kaga wannan yana annabi na me kenan? Rabon kwana. To ya aka yi so a dare ɗaya ɗin nan? To shine wanda suka ce kenan an san cewa wai dan ba rabon kwana a kansa wannan ba an sa ba sai mu nemo ta amsa da an ta biyu shine sai su ce lalle an halatta masa a yini ba dare ba, bayan sallar la'asar ya iya kusanta duk wanda ya ga dama daga cikin matan guda. Akwai hadisi da ke cikin Bukhari ya nuna haka. Manzo Allah yakan yi sallar la'asar kuma ya shigo ya zo ya zagaye dukkan matansa gaba ɗaya in ji Aisha. Amma sai dai a nan gurin ta nuna baya jima'i, amma dai kan je ɗakin ko ya yi duk abin da yake so da ita in ban da saduwa. Wannan hadisi na cikin Bukhari. Waɗansu kuma suka ce a'a, yadda annabi yake ne idan an gama lissafi ba ana kirgan kwanaki ba ne ba, ke kwana biyu, ke kwana biyu, ke kwana biyu, idan an je wurin ta sai ba kuma sai a sake ne ba. To lokacin da aka tsare lissafin kafin a sake sabon lissafi shine sai manzon Allah ya haɗa su gaba ɗaya a dare ɗaya kuma, sannan kuma sai a sako sabon lissafi. Shine wannan hadisi yake nuna. Duk dai an sarki ne malamai ke nema su kawo dan dai su wanke abin cewa zai gashi yadda al'amura. To nake ga saboda lokaci ya ja sama da yadda muke tsammani. Adabu zifaf ne. Mai yawa gobe idan kun dan yi langwame sai mu karanta abin da ya shafi waɗancan hadisan don mu fara fito da abin fili. Ko da kaɗan ne, ba wai duka su ba. Waɗanda za su fito mana da al'amuran fili kenan sai mu ci gaba da babu sadaki insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum.
Wasu tambayoyin da yawa ba shafi darasin da ake ciki ba gaskiya, saboda haka za su yi haƙuri idan ba su yi ba. Sai na farko, malam, shin don Allah wata irin saduwa ce wacce ke wajen wanka?
Idan mutum ya kusanci iyalinsa gaba da gaba suka haɗu da juna, dole zai wanka. Haka kuma ko da mutum wasa yayi da iyalinsa ba ma sadu da ita ba, amma sha'awarsa ta motsa yadda har mani ya fita daga jikinsa, haka kuma kila zai wanka.
Mutum ne ya gayyace ka, ya gayyace abokinsa don ya je ya gaida iyalinsa, kuma gabanin su aure din ya san iyalin, ya san wancan iyalin.
To shin wannan ya halatta an san wannan gayyatar ko bai halatta ba?
Allah shi kiyaye. Wato yanzu wannan sani ko rashin sani, na farko dai ya tabbatar cewa dai ya saba ma Ubangiji. Idan an samu gaskiyar tuba a cikin zuciyarsa, wanda ta ƙunshi nadama kan abin da ya faru a baya da kudurin niyan ba zai sake ba, kuma ya yi ikila'i daga zunubi, yana da damuwa kan abin da ya faru a zuci, wannan babu laifi in dai za ta yi ladabin shari'a. Dan lokacin da mutum zai gaito ni gidansa wajen iyalinsa kuma har za su gaisa da iyalinsa, ana sai ya kasance tana cikin shiga ta kamala, irin shigar da za ta yi in za ta fito wajen unguwa. Shine ta sanya hijabi da ba inda zai bayyana a jikinta in banda tafin hannunsa da fuskarsa, ko ba za ta keɓanta da shi wannan abokin ba, dama tare suka je da mai gidan kuma lokaci guda kuma za su fita.
Idan ya kasance wa da kani suna da 'ya'ya, wannan ya haifi namiji, ɗayan kuma ya haifi mace, za a yi haɗa aure?
Za a iya haɗa su, babu wani laifi a kai.
Ina tambaya malam, shin ya halatta ga musulmi ya yi amfani da kwaroron roba wato kondom wurin saduwa da iyalinsa kamar yadda wasu suke yi?
Saboda mai ba matarsa bace ba? Saboda yana jin tsoron kafa juna biyu? Wato kenan kamar yanzu a nan ta wannan fuskar sai da mu ɗauke ta matsayin azalu ke. Za da mu karanta hadisan azalu din gobe kwa ji su insha Allah ta'ala.
Wajen assalamu alaikum. Na je wata fatawa cewa mace ba za ta yi aikin gwamnati ba in dai tana da wanda zai ciyar da ita. To shin wannan kowane aiki ne za ta yi malam ko kuwa?
Ba kowane aiki ba. Akwai aikin da zai zanto za ta yi mu'amala da mata, kamar abin da ya shafi aikin karantarwa a makarantu na mata, ko abin da ya shafi aikin asibiti a ɓangarorin da suka shafi mata da sauran waɗansu ayyuka makamantan waɗannan, wanda tilas ne a samu matan da za su toshe gibin da ake da shi domin hidima wa mata yan uwansu. A irin wannan yanayin mace za ta iya yi, amma duk aikin da namiji zai iya yi ba larura cewa sai mace ta shiga cikinsa, wanda shi ne ake magana.
Malam, mace ce yakan zama ta shiga cikin halin damuwa haka ne halar kanta wai saboda maganar kishiya, wannan kishiya.
Irin wannan kishin haramun ne ga mace ta yi shi. Shi kishi ki ji cewa ba kya son wata tare ta yi tarayya da ke game da mijinki, ɗabi'a ce ta mace, lallai ne ta yi kishi, amma kuma har ya kai ta ga mugun tunani na hallaka kanta ko hallaka kishiyar ko hallaka mijin, to nan ya zama mugun abu tattare da ke. Sai ki roki Allah ya rage miki wannan zafin kishin. Allah ya tsare mu. Kuma ki ji tsoron Allah, ki sani dai mijin nan da kike rigima a kan shi, ko dai ke ce za ki mutu ki bar shi kuma ki barwa wata tilas, ko kuma shi ya mutu ya bar ki kuma kina da kishi dan akan kuma yanzu babu shi. Saboda haka duk waɗannan ababai sai su rinka kwantar miki da hankali. Kuma ki tuna cewa matan da suka fi ki daraja suka fi ki falala sun zauna su da yawa ƙarƙashin namiji ɗaya, su ne Aisha da Hafsa da su Zainab da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda sun fi kowace mace ko ƴar wace ta ita yanzu a duniyar nan sun fi ta asali, sun fi ta matsayi, tunda mata suke da Annabi. Amma tare da haka ba wadda za ta ce ita an zauna da ita ita kadai ban ba ruwanta da sauran. Suna yan maganganu tsakaninsu da juna, wannan ta jefa wannan da kalma, wannan ta jefa wannan da kalma, amma ba sa yin mugun abu irin yanzu yadda wasan mu suke yi, ko zuwa wajen malamai ko zuwa wajen bokaye don wata sai ta ga bayan wata. Wannan duk haramun ne, Allah ya tsare.
Malam, batun abin jin kiɗa rage son ko za ƙara gargaɗe mutane domin za a ga mutum da ƙoƙari amma kuma wani lokacin yin waƙoƙin soyayya nan dai na wasu malaman hausan nan duk an cika musu gida shi kuma baya damuwa.
Eh to wannan kan sai ya hattara ƙwarai da gaske. Domin daidai shi kiɗa da waƙa haramun ne. Mun karanta a nan gurin cewa inda ake yin waƙa ta zama halal shine ranar Idi da kuma lokacin aure, kuma su ma ya zanto mata ne kaɗai suka yi tsakaninsu da juna banda namiji. Duk mun karanta hadisan a nan gurin, ko ba haka ba? To duk inda aka yi waƙa ba waɗannan wuraren guda biyu ba, ko da mata ne kaɗai suka yi sunanta haramun, matuƙar ba ta da alaƙa da Idi, ba ta da alaƙa da aure. Kuma shi duk inda namiji ya yi kiɗa ya yi waƙa, ko da ranar Idi ne kuma haramun sunanta. Da.
Dan shi yin kiɗa da waƙa din idan namiji yayi kamar yayi kamanceceniya ne da mata. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci namijin da ke yin kama da maza, kama da mata, kamar yadda aka la'anci matan da suke yin kama da maza. Saboda haka sai a yi hattara ƙwarai da gaske.
Jama'an da Allah ina son a mun tafsirin wannan ayan a taƙaice daga cikin suratul Ali Imran da Allah ya ce fa ma rahmatun min rabbika linta lakum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik, zuwa ƙarshen ayan.
Ayar fa bima rahmatin min Allah ne. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum tana cikin Ali Imran. Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam saboda rahama da Ubangiji ya maka linta lahum sai ka zanto mai tausasa mu'amala ga sahabbanka. Walau kunta fazzan, da a ce ka kasance mai kaushin hali, shine faz, mummunan mu'amala, ghalizul qalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da sun dare sun rabu da kai sun barka. Amma saboda tausasawarka da haƙurinka da juriyarka sai ya kasance ka zama mai tausasawa game da sahabbai, sai su kuma ne ba su dama suka zauna da kai. Da ka zama mai kaushin hali, mai taurin zuciya, lam faddu min hawlik, da sun dare sun rabu da kai. Da haka fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Kai musu afwa cikin abin da suka maka ba daidai ba, wastaghfir lahum, ka roƙa musu gafara cikin abin da suka na saba wa Allah, wa shawirhum fil amr, kuma ka rinka shawara da su cikin waɗansu al'amuran da wahayi bai sauka kai ba. Har zuwa ƙarshen aya.
A tambaya ta ƙarshe, to menene hukuncin mutumin da baya zuwa wajen aiki kamar yadda suka yi alƙawari da hukuma, kuma baya tashi a kan lokacin da aka ce masa, yakan zo a makare kuma tashi da wuri, to kuma yakan karɓi albashi? Wasu malamai sun cewa abin da yake karɓa ɗin nan haramun ne. Shin haka ne malam?
Ba za a ce abin da yake karɓa gaba ɗayansa haramun ba ne ba, tunda yana zuwa aikin, amma dai a wannan da bai je ba a nan haramci yake ciki. Yana dama ya ɗauki kalkuleta ya buga ya gani nawa ake bashi a wata salary ɗinsa, sai ya buga ya raba da kwanakin wata ɗin, ko kuma mu ce kwanakin aiki, sai ga kowane yini naira nawa ya kama. To duk yinin da bai je ba in yi wannan kuɗin ya ta haram. Duk yinin da bai je ba cikin waɗansu awanni ba tare da wani uzuri ba, in yi ci kuɗin wannan yinin ya ta haram, dan bai aikin ba. Saboda haka wannan shine abin da mutum zai wa kansa hisabi. Ka'ida mutum ya kamata ya duba, kare ɗauka cewa tun da Najeriya ta lalace ba a bincike kan ma'aikata, wani ya aiki ƙarfe 10, wani ya je 11, in ya je 11 kuma ƙarfe 1 ya fito break, ba zai koma ba zai ƙarfe 3, 3:30 ko 4 kuma an tashi, kaga ya zama wasa kenan. Ba wanda ake wa aiki daidai yanzu ba daga kamfanoni masu zaman kansu sai bankuna, su kawai ake wa aiki daidai. Saboda duk wanda ya yi latti ya san za su kare shi. Su keke da keke ne dama mutane da ba maganan afuwa a ciki ko rangume ko tausayin bil adama. Yan jari hujja ne da suka gina kayan su. To amma aiki na gwamnati sai mutum duk abin da aka ɗauka aikin gwamnati wato kamar dai sunan shi daidai ke da kace aikin banza, ma'ana in an ga dama ya an ga dama ki. To sai mutum ya ɗauka kawai dan ya ci wannan kuɗin shi kenan ya ci bilis, ba za a yi hisabi ba, in dai ba a gano shi ba dai ya ci ya hai to shi kenan ranar da ya ci bilis kenan, wallahi tallahi sai mutum ya biya.
Don tashi kiyama sai ya yi bayani kuɗin talakawa ne ko kai musu aikin ba.
Sai ga mutum ya mutu ana ta karɓan albashinsa. Ba wata jiha daga cikin jihohin wanda ba a karɓan albashin matattu. Lebur ya mutu, masinja ya mutu, wajen shekara 5 da mutuwarsa albashin na fitowa, kuma an kiyaye bayanin ya mutu, kawai waɗansu suna cinye albashi da ya fito su ɗauke. Kaga wannan zalunci kuma duk wanda na cikin abin da ya kawo mana tasgaro da kuma baya cikin al'amuran, ko babu yanda za a al'amuran mu su gyaru sai an gyara wannan. Gyaro wannan ko ba zai yi ba sai an tsaya za a yi shari'a tsakani da Allah. Da yanzu za a yi shari'a tsakani da Allah, dukkan wanda ma aka ɗauka aiki bai cancanta ba ya kamata a kore shi. Kuma dukkan wani bara gurbin ma'aikaci da baya zuwa aiki kan kare kuma ya kamata a sallame shi a ɗauki wanda za su yi aiki. Ai ya kamata mutum ya kasance akwai tsoron Allah da shi, ya ji Allah zai tambaye shi, ba kai ɗauka kawai ya ci banza shi kenan magana ta wuce.
Amma sai mutum ya ɗauka tun da shi ba wanda zai tambaye shi, ba wanda zai rubuta masa kwayari babban ma'aikaci.